Bikin farar kaza balbela ba sai an gayyace ta ba. Ku saurara ku ji. Mu alaƙa mu da duk wanda ko ga wani alaƙa da shi, alaƙa ce ta addini, alaƙa ce ta Islam. In na ce Alhaji Ɗahiru Bara'u Mangal a nan Katsina, ban da buƙatar sai na gaya muku me yake wa addini, ban da buƙatar wannan. Yanzu na kamin na taso ina zaune da Sheikh Habibu Yahaya Ƙaura, yake cewa iya saninsa Allah shine masanin gaibi. Yace amma abin da ya bayyana a gare mu, muka gani da idanunmu mu a nan Katsina, Allah bai ba mu wani ɗa guda ɗaya da dukiyarsa ke taimakon addinin Musulunci da al'umma kamar Alhaji Bara'u Mangal. Wannan magana da malam ya faɗa gaskiya ce ko ba gaskiya ba? Duk wanda ya yarda gaskiya ka faɗa, ya daga hannu ya ce Allahu Akbar. Banda Allah da ya halicce shi, babu wanda ya san adadin masallatan Juma'a da ya gina. Banda Allah da ya halicce shi, babu wanda ya san adadin makarantun Islamiyya da ya gina. Banda Allah da ya halicce shi, babu wanda ya san adadin 'yan kasuwan da ya taimakawa da jari. Banda Allah da ya halicce shi, babu wanda ya san adadin 'yan kasuwan da bashi ya hau kansu ya ce ya yafe musu. Banda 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 Allah da ya halicce shi, babu wanda ya san a kowace rana mutum nawa yake ciyarwa. Yanzu malam yake gaya min a nan Katsina a kowace rana karanci ana ciyar da sama da mutum 3,000. 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Talakawa bayan Allah ake ciyarwa, ba Kabiru Gombe ake ciyarwa ba. Ko Kabiru Gombe ake ciyarwa? Ba Kabiru Gombe ake ciyarwa ba. Ni alhamdulillah akwai masara a gida. Talakawa bayan Allah. Banda Allah da ya halicce shi, babu wanda ya san adadin bayan Allah ya ɗauki nauyinsu suka je suka yi aikin hajji. Na san idan aikin hajji ya zo muka zo da shugaba, abin da yake cewa shugaba, shugaba tawagarka duk wanda yake da biza ya shiga jirgi zuwa Saudiya, na bashi kujera Maka. Duk wanda yake da biza. Shugaba haka ne? Duk wanda ke da biza. Sheikh Ismaila Kumo Basirka, akwai shekarar da muka zo, tsautsai ya sa an masa biza, bai sai da zai je Maka ba, amma fasfot ɗinsa na aljihu. Sai ya rako shugaba zuwa airport. Ana zuwa mai gida ce to duk mai biza shugaba a jama'a kai shiga jirgi. Ya ce ni ina da biza ma amma ban da ticket. Aka ce ana ce maka shiga jirgi kana magana ticket, wa yake magana? Sai da muka je Saudiya aka masa karo karo guzuri. Da labarin tambaye ku, bawan Allah da ya tsare wa addinin Musulunci wannan daraja, ba maganar sarakuna ake ba, ba maganar taimakon malamai ake ba, ba taimakon mahaddatan Qur'ani ba, ba taimakon marayu ake ba. Ka je gidansa ko a Kaduna ko a nan Katsina, daga gurgu zuwa kuturu zuwa makaho zuwa mai kafa ɗaya da mai ido ɗaya da mai hannu ɗaya da banda Allah babu wanda sai iyaka waɗanda zaka samu, da mata marasa galiho da waɗanda mazaje su suka mutu suka basu suka shiga halin iyasu suka rasa inda za su shiga, da 'yan gudun hijira da banda Allah babu wanda ya san iyakar waɗanda zaka samu a kowace rana ana taimakon su. Da Allah bari tambaye ku, wannan bawan Allah idan harka ta iyalansa ta taso mu zo mu shiga a yi da mu, kwaɗayi ya kawo mu ko taimakon addini ya kawo mu? Ya cancanci mu shiga harkarsa ko bai cancanta ba? Ai kuna da masu arzikin masu kuɗin a Katsina, ramin kura daga kusa yayanku. To faɗa mun wane ne harkarsa ta taɓa tasowa muka ɓata hankali mu mai wannan irin tafiyar da mu zo mu shiga cikin wannan daraja ce ta addini. Duk wanda ya wa addini hidima, ko mai arziki ko mai sarauta ko ɗan siyasa ko talaka ko waye, in dai ya yi wa addini ne hidima, idan harkarsa ta zo mu kuma sai mun gwada masa yan uwantaka ta addinin Musulunci.
Ina addu'a Allah ya ƙara mana ire-iren su. Ina faɗin wannan magana ba don na ziga shi ba, sai dan na san cewa abin da na faɗan ba zai sa shi girman kai ba. Da al'adarsa girman kai ne, da an daɗe da wuce wuri. Ba ɗabi'arsa bace, ba al'adarsa bace. Allah ya ƙara tsarkake masa niyyarsa. Allah ya sa duk ayyukan nan da ya na alkhairi ya same su a cikin mizanin kyawawan ayyukansa ranar tashin alkiyama.